Sai ya yi mana addu'a, sai ya ce, "Sharif, ina neman ka, ka je ƙauna." Maulana Abul Fati sai ya ce mini, "To, da na ce maka ka tafi, yana ce a zuwan mu ya ishe ka. To gashi yau Shehu ya ce kai ne za ka." Ya ce, "To, tunda ya zama haka, ai dole zan tafi." Shi ne na shirya in fara tafiya. Shi Shehu ma ce, "Ni ma zan tafi tare da kai." Na ce, "A to ai za mu tafi tare da kai." Ya ce, "Ai tunda Shehu ya kira ka, ai ba makawa, mu tafiyar mu taɓawu ne." Sai muka tafi. Har muka je, muka iso, muka same shi. To, can kuma Shehu ranar da ya kira mu ci abinci gidan shi dangane da wannan ziyara, ya yi mini wasiya, ya ce, "Sharif, unsurna yansuraka Allah." Ya karrara wannan. Washe gari kuma ya aiko mini da Abubakar Sirin Bai. Ya ce mai, "Sharif, Sayyidi Ali yana zaune. Unsurna yansuraka Allah, unsurna yansuraka Allah." Nake masa, "To akwai wani abu ne?" Ya ce, "A, Shehu baya faɗin haka sai a fi da shi." Sirin Bai ya ce mini. A nan shi Sayyidi Ali sai ya ce, "Sharif, tun yaushe ne saduwan sanin ka da Shehu?" Ya ce, "A kwanan nan." Ya ce, "A wannan abun wani abu. Eh, ya wani da abun kaka ce." Shi kenan mun gama. Allah ya kaddara ya yi mini ijaza, ya yi mini abubuwa. To Allah ya taimake mu. ‘Yan uwa sun yawa duniya. Shehu yana buƙatar ku da ku tashi tsaye, ku share duk wasu abubuwan da ba na gaskiya da suka rataya. Shehu ba zai yi abin da Alƙur'ani bai ce.
Gaskiya ne.
Shehu ba zai yi abin da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hana, ta ce kar a yi, ba zai ce a yi ba. Shehu bai taɓa taka darajar Shehu Tijjani. Da ya ce, "Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani. Idan ni menene?" Kaga fahari ma da yake yi yana yi da Shehu. Yau idan ka zo ka yabi mutum, ka yabe shi sosai, amma kace ba shi da uba. Shin ka yabe shi? Eh? To saboda haka ina tabbatar muku Shehu babu cikin lamarin shi wani abu ne wanda zai saba wa Nabi, ko zahiri ko batini. Shehu a cikin har lamarinsa babu wani wanda zai saba wa Shehu Tijjani. Idan mutane ba su sani ba, hanyar da shi Shehu zai sami Shehu Tijjani da ita, hanyar tana nan da yawa. Ba sai lalle mutane sun san yadda zai same shi, amma Shehu ba zai saba wa Shehu. Saboda haka ina fata ko ƴan uwana da yau ne Allah ya haɗa mu da ku, ku yi ƙoƙari ku yi kariya wa Shehu. Kamar yadda ya nemi ni in mishi nasara, na taimake shi. Shehu baya buƙatar taimako, amma ya faɗa ne saboda mu yi mu samu ladan. Shi lamarin shi. Ina jin abubuwa da dama sun bayyana kwanan nan. Ko kun ji su? Waɗannan abubuwa irinsu akwai wasu abubuwa sun faru a Baghdad a zamanin su Shehu Abdulkadir Jilani. Akwai wani babban wali ana ce masa Adi ibn Musafir. Adi ibn Musafir. Adi ibn Musafir ɗin nan wali ne, kowa baya shakkarsa, har Sha'rani ya kawo tarjamarsa ma cikin waɗannan manyan wali. Amma mabiyansa suka shiga wata hanya. Abun ya zo suka ce ai ba a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ka bari haka ma ka saba. Domin mutane ba su san shi shaitan shi ne Ubangiji, amma mutane ba su san shi. Ke ma'arifa dai sai ka zo ka mai da abubuwa duk ɗaya. Cikin haka mutanen nan kaɗan kaɗan suke so fita daga addinin musulunci. Bana ɗayansu da aka kama ta a faɗace-faɗace da suke yi a Baghdad, Iraq. Aka kai ta America wajen United Nations, tana magana wai an tilasta mana mu shiga musulunci, mu ko ba za mu shiga musulunci. Ita tana wannan alfahari, tana nuna ita ta dage a kan hanyar sa na Yazidiya, ana ce musu Yazidiya, Yazid ɗan Muawiya shine Ubangiji. Saboda haka sun ce ka ce shaitan haramun ne, ka ce shatta haramun ne, ka ce shafi bahar Haram, duk wannan in kana faɗa kana izgilanci ne ga mahalicci. Kun gani? Sun halaka ko bayan ma'arifa. Ina fata in uwa irin wannan kar ta same mu ƙasar mu nan. Domin muna jin daɗin azwaku na arifai. Suka Allah haɗa musu hijabi zai kare su daga ɓarna. Wanda Allah bai kare shi daga ɓarna ba zai faɗa cikin wannan wuta na ɓarna. Taimaka wa janibin Shehu. Duk mutumin da zai dangana shi abin da bai sa ya saba shari'a, to abun shi na kan shi na shi. Ina fata dukanmu za mu haɗa ƙarfinmu da gwiwarmu za mu taimaki lamarin shi. Ba zan tambaye ku cewa wane kusa muka shi yau a wannan abu ne almajiri da ɗa wanda aka haifa, kowa yana da aikinsa. Kai almajiri dama an saka ka zo ne ka gaji abin da shi waliyin nan ya gada. Ɗa ko an haife shi sai ya gaji abin da uban ya mallaka ko da bambanci ko saboda kar ka bar aiki ka akan nasa, kai ka yi naka. Shi kuma in ya haɗa akan kasance ɗa ɗin nan ya ƙara almajirci kai, to kaga ya samu rabo biyu. Amma bai haɗa ba, shi ke wataƙila kai ka fi shi. Saboda haka ku yi ƙoƙari a ƙara riƙon hanyar Shehu, a ƙara wato laifi ba yani abin laifi ba tarbiyya ba. Mutane waɗanda ba sani ba da suna. Alhamdulillah, mun samu da yawa daga nan ƙasar Nasarawa. Mun samu da yawa ɗan uwa sun tuba da sun shiga cikin wannan hanya. Wannan hanya ce ta kiyaye kansu. Ban yi wani abu da game da na san niyyar ku tana da kyau. Saboda haka Allah ya taimaka. Ha? Allah ya taimaka. Yanzu abin da nake so ku yi, duk abin da za ku yi ya zama yana cikin sunna. Da Qur'ani.
Amin. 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 Kowa ya sa niyyarsa a cikin wannan Fatiha. Amin. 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 Amin.